Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da bidiyon da 'yan bindiga suka saki waɗanda suka sace 'yan mata kimanin mutum 63, kamar yadda rahotanni suka nuna. Duk da yake a cikin bidiyon su sun ambaci cewa mutum 53 ne. 'Yan kwanaki da suka gabata mun gabatar muku da wani shiri na musamman inda a cikinsa mun gabatar muku da jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da sace 'yan mata sama da mutum 60 a jihar Katsina, waɗanda 'yan mata ne da suka tafi rakiyar, ko mu ce mata, ba za a ce 'yan mata ba, domin daga cikinsu da matan aure kamar da bidiyon ya nuna, har da masu shayarwa. Wato mata guda 63 waɗanda suka tafi raka amarya. Abin takaici, suna cikin tafiya 'yan bindiga suka sha gabansu inda suka far musu, wasu sun gudu, an kama wasu. Waɗanda aka kama ɗin kimanin mutum 53 ne kamar da su 'yan bindiga ɗin suke faɗi. A shirin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya nuna takaicinsa a fili game da yadda duk da matsalar tsaro da ake fama da ita aka ƙyale wa'yancan mata suka tafi kai amarya, abinda ba addini ba ne, al'ada ce kawai. Me yasa mutane za su riƙa jefa kansu cikin hatsari saboda abin da yake na al'ada ne? Allah ya kyauta. To kwatsam a yau an wayi gari da wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 2 da kusan sakan 21, wanda a cikinsa aka ga waɗannan 'yan bindiga tare da waɗannan mata, abin takaici duk sun rataya musu bindigu, suna barazanar cewa lallai ne a biya su kuɗin fansa, in ba haka ba za su yi kaza da kaza. Za mu yi sharhi akan wannan bidiyo a yanzu insha Allah ta'ala, amma za mu mayar da shi cartoon saboda wato gudun matsalar da za ta iya biyo baya. Gabanin mu saka muku bidiyon mai sauti, bari mu fara tahlilin bidiyon da abin da ya ƙunsa. Kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo, bidiyo ne da bai wuce kimanin minti 2 da saƙon 21 ba. A cikin bidiyon an ga wani dogon ɗan bindiga sanye da kayayyaki na 'yan sandan Najeriya, fuskarsa a rufe, yana ɗauke da bindiga. A gefensa akwai mutum biyu. Mutum biyun nan, ta kusa da shi mace ce sanye da kayan sojoji a ɗauke da jibgegiyar bindiga. Ga dukkan alamu, daidai da bidiyon gabansa ya nuna, wannan macen ita ce amaryar da aka tafi kaiwa 'yan bindiga bayan sun yi garkuwa da ita suka ba ta kayan sojoji ta sanya, suka rataya mata bindiga. Mutum na biyu da ke gefen sa namiji ne sanye da baƙar jallabiya, shi ma yana rataye da babbar bindiga a jikinsa, wanda wannan mutumin shine direban motar da wato suke raka wannan amarya. Daga bayan su akwai mata da yara a jere, har da wata mace mai shayarwa kamar da kuke gani tana ba ɗanta nono. Duka waɗannan matan, ko in ce mafi yawa daga cikinsu, an rataya musu bindigu kamar da kuke gani. Abin tambaya a nan shine, menene dalilin da yasa suka rataya musu bindigu? Wace hikima ce ta sa wannan amarya ta sa kayan sojoji kuma ta raya bindiga? Za mu ji dalilin da yasa suka yi haka tare da ƙarin bayani akai. Amma gabanin haka bari mu fara sauraron sautin saƙonni na su waɗannan 'yan bindiga tare da yin nazari akai.
Wannan mutane ni nake da su, in ba aka kawo wannan kuɗin ba, ba zan sake su ba. In kuma akwai wanda zai iya ansa su, sai ya jarraba ya gani.
Ɗon ɗum pampe.
To ki hito hili. Ga su nan kuna gani.
Ya ɓe Allah fewre in 53, 63.
Su daina wata ƙarya, 63.
53.
53.
Sittin har da uku.
50 har da uku.
60 dai.
63.
Yara amarya ma ɗon haɓɓana tegal yari ka kiranin fe'i.
Ga amarya za a ɗaura mata aure in dai ba a fanshe ta ba.
Ga kuma direba.
Ga direban suna.
Mana wulaƙanci ba duka ba zagi. Ba abin da aka mana, ba duka ba zagi. Amma muna neman taimako. Taimaka mana. Muna neman taimako.
Allah ku taimaka mana, ku anshe mu.
Taimaka mana, a kawo kuɗi, a kawo kuɗi a cikin gwamnati ba za ta iya ba, za ta iya wannan aiki. A taimaka mana, a taimaka mana, 'yan uwanmu su kawo kuɗi a fanshe mu, a sallame mu. Gwamnati ba za ta iya wannan aiki ba, ya fi ƙarfinta wannan aiki. An kawo mu dai ba zagi ba duka, alhamdulillah. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Tunda ba mana.
To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari sautin waɗannan bayin Allah tsakanin 'yan bindigar da su mutanen da aka kama. Ɓangaren 'yan bindiga za mu ga sun mayar da hankali akan abubuwa guda uku. Abu na farko, gadara akan cewa su suka kama waɗannan mutane. Na biyu, in an isa a zo a ƙwace su. Abu na uku shine idan ba a zo an karɓe su ba, za su yi yanda suka ga dama da su, za su aurar da amaryar. Abin takaici, matar aure ce, an ɗaura mata aure, za a kai ta gidan miji, suna ikirarin za su yi mata aure. Saboda jahilai ne, sun jahilci addinin su, sannan ba sa duba girman Allah subhanahu wataala, ba sa kiyaye kowace irin doka ta addini, suna kiyaye son zuciyarsu ne. In banda haka, idan musulmai ne waɗanda suka san meye musulunci, to ai sun san hurumin aure, sun san ba a yin aure akan aure. Dan me za ku kama mace da aka ɗaura mata aure a ranar darenta na farko kafin a kai ta ɗakin miji, kuma ku ce a biya kuɗi, ba haka ba za ku aurar da ita? A'a, ba aurar da ita za ku yi ba, za ku sa dai a riƙa mata fyaɗe. Kama abin takaici haka, bisa jahilci ko son zuciya suke cewa za su aurar da wannan mata. Wallahi ku ji tsoron Allah. Muna nasiha ga masu yin wannan abun su ji tsoron Allah. Ubangiji yana madakata. Idan yau kana da damar riƙe makami, akwai sanda baka da damar, ko dai ka tsufa, ko baka da lafiya, ko ka mutu. Idan ka je ka riski Allah, ka yi wa Allah bayani. Ubangiji mai tsananin ukuba ne, mai tsananin kamu ne a duniya ko a lahira. Da haka ku tuba tun gabanin fushin Allah ya riske ku. Kun jefa al'umma ku cikin musiba saboda neman abin duniya. Idan zalunta ku aka yi, waɗanda suka zalunce ku daban, waɗanda kuke hucewa a kansu daban. Duka waɗannan mata da yara da kuka kama, ba daga yanki kuka je ku kamo su ba, wata ƙasa ku kamo su ba, a'a, 'yan Najeriya ne, 'yan arewacin Najeriya ne. Da yawa daga cikin su ƙabila ku ne daga cikin Hausawa da Fulani, amma kuke wannan abu domin neman abin duniya. To akwai ranar da abin zai ƙare, kuma a lokaci ne Allah ya ara muku, kamar da Allah ya ara wa kowane irin azzalumai lokaci. Yayin da ya kama su, ba su iya kuɓuce masa ba. Allah yana cewa: "Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid." Haka kamun ubangijin ka yake in ya kama alƙarya tana azzalima, kamun sa mai raɗaɗi ne, mai tsanani ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Inna Allah la yumli bizalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu, lan yuflithu." Allah yana sauƙaƙa, yana talala ga azzalimi ya ta sheƙi aya, idan Allah ya kama shi bai isa ya kubuce masa ba. Ma'ana zai dawoma cikin wannan fashin, musamman ku da kuke kashe mutane. Ku ji tsoron Allah, ku tuba tun gabanin fashin Allah ya sauka akan ku. Haka zalika daga ɓangaren su mutanen da aka yi garkuwa da su, sun mayar da hankali wajen kira da a taimaka a ƙwace su, kuma suna nanata cewa gwamnati ba za ta iya karɓar su ba, ko dai gwamnati ba za ta iya karɓar su da ƙarfin soji ba, ko kuma ta hanyar ba da kuɗin fansa. Da haka dangin su su fitar da kuɗi su ƙwace su. Wanda waɗannan kalaman kana jin su, ka san cewa laƙanawa su mutanen 'yan bindiga ɗin suka yi su faɗi haka, saboda ita ce buƙatar da suke so kuma saƙon da suke so a ainihin isar musu. Amma game da hikimar da ta sa suka rataya waɗannan mata bindigogi har suka sa wa amarya kayan soji, subhanallah, ba komai ba ne ba, izgilanci suke wa hukuma. Suna so su nuna gajiya gwamnati a fili, su nuna wa duniya cewa Najeriya babu tsaro, gashi yanzu su da ba jami'an tsaro ba sun zo sun kama mata, a gashi har sun mallaki uniform na soji, suna da 'yan sanda, suna da na sojoji, sun sa wa amaryan ma kayan soja don su yi wa sojoji izgili cewa sojojin Najeriya mata ne, amare ne, kuma za su kama su kamar da suke kama waɗannan mutane. Wannan shine saƙon da suke so su isar cikin wannan, da haka izgili suke wa gwamnatin Najeriya. Kuma idan aka ci gaba da tafiya a haka, nan gaba abin da suke ɗin, yadda suka kama fararen hula ɗin, yadda suka kama waɗannan matan, haka za su iya kama jami'an tsaro a wulakance, matuƙar gwamnatin Najeriya ba ta ɗauki matakin da ya dace ba. Yasa a kullum muke cewa gwamnatin Najeriya ta yi amfani da hikima, ta duba hanyar da ta dace wajen magance wannan matsalar. Matsalar ta'addanci ba kasafai ƙarfin soja yake magance ta ba. A duba matsalolin waɗannan bayin Allah waɗanda suke wannan ta'addanci, me yake damun su? Shin wasu haƙuƙuwa ne suke tunanin an ƙwace musu, a yi ƙoƙari a ba su, ko a'a, wani abu suka rasa a yankin su, gwamnati ta samu musu? Gwamnati za ta iya fitar da maƙudan kuɗaɗe domin magance matsalolinsu, ta saurare su, ta ji me suke so su ce, a kawo ƙarshen wannan matsala. Idan kuma an jarraba sulhun da su, sulhun bai yiwu ba, an bi matakan, to gwamnati in dai za ta yaƙe su da gaske, to ta yaƙe su mana idan laifin daga ɓangaren su ne. To amma gwamnati ta jarraba bin waɗannan hanyoyin na sulhu da waɗannan mutane da jin buƙatunsu da sauransu? Da haka muna kira ga hukuma da ta jarraba ƙoƙarin jin meye matsalolin waɗannan mutane. Waɗannan bayin Allah a karɓo su, a mayar da su zuwa ga iyalansu. Hukuma ta ji tsoron Allah. Kada a ce za a yi amfani da ƙarfi a salwantar da rayukan waɗancan mutane. A yi ƙoƙari waɗannan mutane a tattauna da su, a ji me suke so a yi musu. Gwamnati ta magance musu waɗannan matsaloli, matuƙar ba buƙatu ne da za su warga ƙasa Wargaza ƙasa, su ƙara jawo dagulewar tsaro ba. Allah muke roƙo da ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Waɗannan mata Allah ya kuɓutar da su. Idan muka duba yanayin da suke ciki, matan duka a tsorace suke, a razana suke, amma kuma sun samu wata jarumta, domin ga abin da suke faɗi, ba a cutar da su, ba a kaza. Kenan su 'yan bindiga sun yi ƙoƙari, ko da laƙana musu dai suka yi, amma yanayin yadda suke magana ba su cutar da su ɗin ba, wanda kuma wannan wata ni'ima ce. Su ɗin daga ɓangaren su ba su afka musu ba, ba su yi ƙoƙarin yin fyaɗe ko wani abu makamancin haka ba. Matsala ɗaya ce dai kawai, shine sun raba su da gidajensu kuma sun bar su a wani guri da suke shan sanyi, domin wannan uban sanyin da ake fama a kansu zai ƙare. Da haka 'yan bindiga, ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa 'yan mutane, ku sani cewa mutane ne 'yan uwanku, kuma kuma kuna da iyalai. In bai faru a kansu ba, saboda kuna zaton yanzu kuna wani guri tare da su a ɓoyayye ko kun ba su wani tsaro, to akwai ranar da babu ku. Irin jikokin jikokin ku Allah zai iya jarraba su su faɗa hannun wasu azzalumai su ta gana musu azaba, babu kuma mai iya kwatar su. Ko dan ƴaƴanku da jikokinku masu zuwa, ku ji kan ƴaƴan wasu da jikokin wasu, dan kuma a ji kan naku. Ku duba ana wannan uban sanyin, kun bar su a cikin dokan jeji. Shin ba kwa tunanin wannan alhaki ne mai girma da Allah zai tambaye ku da shi ranar gobe alƙiyama? Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.